Fina-finan Hausan nan da ke zauna ki kalla, baki karanci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, baki karanta tarihin magabata ba, baki Qur'ani ba, baki murajan karatu da aka miki, kin zauna duk fina-finai kin sani. Ki ɗauki kuɗin ki sa ki ta bibiyan fina-finai, ba wanda baki gani ba. Tarbiyyar da bamu sani da ban, mata ta ɗauki filo ta kashe namiji, bamu sani ba sai aka fara Hausa fim. Haka ne? Dabanci bamu san daba ba sai da aka fara. Ko ba ka ba? Duk wannan dabancin da ake yawo, ki ga an yi daba, an ɗauki wuƙa an coka wa mutum, an ɗauki shaye-shaye an yi gara-gara, duk wannan yaran mu da yawa wurin suka koya. A ɗauki wuƙa a cakawa mutum, yaushe mace za ki ɗauki wuƙa ki daka wa mijinki? Amma kin ƙi yadda cewa addinin ki addini ne na gaskiya, kin ƙi yadda ki bibiyi addinin ki koyo abin da zai amfana da ke, baki bi wannan ba dan ki samu ladan da zaki samu. Kin yarda cewa za ki tsaya kina kallon Labari Na kwana 90, menene, ba ku sani da me, wata 6 da wata 6 ko da menene, garwashi da me, kwana ɗaya ko akwai wani kwana ɗaya? To, kwana ɗaya ba kwana biyu, sai kwana ɗaya, kwana ɗaya. Eh, haɗaɗɗun mata, waye waye waye. Dan Allah, yanzu a awa ɗaya kin kalla wannan, kusan awa 5 kin kalla fina-finai guda biyar. A awa 5 idan kika samu aya ɗaya ya zauna, baki samu ba? Idan kika ɗauki tarihin magabata kika koya yadda Nana Aisha ko Nana Khadija ko su Ummu Sulaim yadda suka yi zaman auratayya, baki samu riba ba? Eh, tsakani da Allah, fi sabilillahi. Magabata yadda suka goye ƴaƴansu, ya suka goye ƴaƴansu, baki samu riba ba? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. So kin ga wannan yana nema ya raba ki da Allah ne, kuma mun kulla kuma yana da har gobe. Ƴaƴanmu a jasa cikin mun gagara. Ki da babu TV ma a wurin, babu satellite, amma ga sha hannunki, duniya tafin hannunki. Haka muke fama. Yanzu abin tsoron ma shine sai ki ga wata baba a gidanku ta kusan mutuwa. Baban nan ta kusan mutuwa, amma ba fina-finan da bata sani ba. Baba bata iya istighfari ba, balle salatin Annabi. Fatiha mai kyau baba bata iya ba. Ba ta ma tunanin mutuwa babu kam. Babu ba ta tunanin mutuwa, amma duk fina-finan nan tana zaune a gida ana kallo. Tashin hankali ne ko ba tashi ba? Yau a zo a ce ya mace ta kashe mijinta. Subhanallah. Sannan akwai cultism, siyan maita. Ka je ki sayi maita a bada uwa tsafi. Haka ne, don kina son duniya. Dole dole tuwon da kike ci na masara baki gode ba. Kin ɗauka kin je an ce a bada uwa, kin je an yi tsafi an bada uwa, an yi tsafi an bada uba, kin yi tsafi kin bada yanki saboda wannan. Ko a ce ki daina sallar la'asar, a ce ki daina sallar la'asar, ko wani boka ya zauna ya ce sai kin je kin yi mu'amalan aure da shi, kin yi zina da shi, kin yi lalata da shi kafin ki samu. Dan Allah, ke kin ga wannan auren zai karko? A kama miji a sa miki a kwalba, baki iya salatin Annabi ba, baki iya sadaka ba, baki iya komai da zaki roki Allah ba. Ya zaki ba da tarbiyya? Wa zaki ba wa tarbiyya? Tsakan da Allah, fi sabilillahi, ba kya tunanin ran da za a tsayar da ke a gaban Allah? Abin da biyo ba shine wannan kidnapping da bandits ake yanzu. Kuna ganin har mata shiga jeji suke su kai musu mai, su kai musu abinci. Mata, ki ga mata da aurenta tana shiga tana kai musu mai, ta kai musu abinci, ta kai musu kayan sayarwa, ba tsoro. Mace ta je makabarta ta cire gawa, ta cire likafani, ta cire likafani. Mace ta je ta binne abu a cikin kabari da tsoro. In an haka ne aka ce in lafiyar ki kalau aka ce ki je kabari, wallahi ba za ki ba. Da daddare 12 dare ki je kabari, me za ki je yi? Ni dai Juwairiya ba zan je ba. Amma wallahi wata ƙarfe 1 dare za ta je makabarta, ta je ta yi mugunta, za ta je ta yi mugunta a makabarta. Sannan artificial kwalliya, kwalliyan ƙarya, mu muke koya wa 'ya'yanmu mata yanzu. Za a je a yi ɗinki, ta ɗebo ɗinki tsirara, ta ɗiba ta sa ta fito. Ke ce uwa kike cewa ta yi kyau. Maƙotanki za su ce, "Yanzu yarki ne wancan, Hajiya Hindatu? Yanzu wannan yarki ce? Ina mata magana tana kaza, yanzu ke ne kika bar yarki ta fita da gida ka?" Sai ki ce, "Ni Hajiya Maimuna ba na son gulma." Babu ruwanki da yata.
Ki kama gaban ki, in kama gabana. An juma kuma idan 'yan ƙauye suka ce ba za su aure ta ba, sai a ce an mata asiri. Uban waye mata? Waye mata? To wannan shine masifar. Kin taka tarbiyya, kin wulaƙanta ta, kin zubar da abin da ya kamata ki bi akan tarbiyya, ki gaya mata gaskiya ba ki gaya mata gaskiya ba, ta lalace, kin miƙa wa mutane, kin ce an mata asiri, kin fara biye biyen bokaye da 'yan tsubbu. Abin da ya biyo baya shine wayoyi masu tsada, amfani da wayoyi masu tsada. Yarki mace tana zaune ba aikin fari bare na baki, saurayi na neman ta, ya siya mata wayan miliyan da wani abu ya bata, wayan 500,000, wayan 600,000, wayan 200,000 ya ɗauka ya bata. La, shi ne ya siya miki wannan waya? Allah sarki, wallahi wayan yayi kyau. Kina ta dariya uwa. Aikin uban wa ta masa ya siya mata wayan nan? Aikin me ta masa? Ya zo gidanku neman aurenta ne? An bashi ne? An bashi ne? Tsakani da Allah, kuma kina murna ya ɗauko wayan miliyan da wani abu ya ba ma yarki, wayan 200,000, 300,000, wayan sama ya ɗauka ya baki, ya ba yarki, kuma kina murna. Kin san babanki da masifa da tashin hankali, kar ki bar wa baban ya gani, yana zuwa ki ɗauka ki ɓoye. Kin san halin babanki sarai, kina gaya mata ta zama mai ha'inci. Mata, ba mu muka bata 'ya'yanmu ba? Ba mu ba ne? Mun zo kuma muna kuka yanzu. Sannan son hawa motoci, kowace 'ya mace tana son a ganta a mota mai kyau. Yanzu nan ƙauyen, ni dai na ga yadda muka zo ko, da za a zo a nan ƙauyen yanzu a samu wata wanda yake neman ta yana daga mota, ya zo daga Liman Katagum ko ya zo daga cikin Bauchi, yana zuwa sai a taro ana gani. A cikin ku dukkan ku ba wanda zai je ya ce a mata shawara, a nema fa inda yake aiki tukunna, halal yake nema ko haram, waye waye, a bata shawara a dangi da waye. Kawai hankalinmu zai koma kan mota. Wallahi la baki ga Sidiya ba, wallahi in gaya miki ta yi saurayi mai mota. Haba, sai uwa ta zo ta ce mata, to ke ma dai ki ƙoƙari ki samu mai mota, ki yi ƙoƙari, ba ka ake yi ba? Ki yi ƙoƙari ki samu mai mota. Jeran akwatina ana ta la wallahi ta samu mijin aure na gari, ga mota. Bikin nan gaya miki sai kin ga kaya. An ji an kai ta kwana 2 an nemi gawanta ma an rasa, an ce ta bata. Ba kwaɗayi ba? Ba kwaɗayi ba? To, ci gaba da kwaɗayi. Wayan nan su ne, ko ba ka ba ne?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.